Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Amerika, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Amerika. Wanda mutane da yawa sun fito suna ta maganganun yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar ta raba kanta da ƙasashen Turawa. Sai dai kuma a yanzu haka al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amerika abin dubawa ne, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda abin ya kasance a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi mamakin yadda ƙasar Amerika take kawo musu wasu batutuwa marasa muhimmanci dangane da lamarin ƙasar tasu, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake shiga ya fita wajen ganin cewa ya haɗe kansa da wasu ƙasashe waɗanda suke son kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba, musamman ƙasar Nijar ta kasance ta haɗe kai da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Waɗannan ƙasashen su ne ƙasashe na farko waɗanda suke tallafawa ƙasar Jamhuriyar Nijar a kowane hali take a yanzu haka. Ga cikakkun rahotannin nan, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Amerika. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
A jiya Nijar, yayin da wa'adin da shugaban Amurka Donald Trump ya tsayar na soma aiki da sabon tsarin haraji da ya ɗora dukkanin ƙasashe na duniya a game da kayayyakin da za su shigar a Amurka, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ma wasu 'yan kasuwar masu fataucin kaya zuwa Amurka ne suka soma nuna damuwarsu a kan wannan batu. Kasuwancin Nijar zuwa Amurka dai na shafar kusan kacokan na kayan sake-sake ne da kuma ƙere-ƙere na hannu a ƙarƙashin tsarin wato kasuwancin nan na AGOA da ke baiwa 'yan kasuwan damar kai kayayyaki zuwa Amurka ba tare da biyan haraji ba. Daga Yamai, wakilin Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bincike dai ya nuna da cewa alakar kasuwanci tsakanin Nijar da Amurka alaka ce wacce kusan babu wata babbar haja da Nijar ke kasuwancin ta kacokam zuwa ƙasar ta Amurka. Babbar alakar kasuwancin ƙasashen guda biyu ta fi ƙarfi ne a ƙananan kayayyakin ƙere-ƙere da sake-sake na ayyukan hannu waɗanda Nijar ɗin ke kaiwa ƙasar Amurka a ƙarƙashin tsarin kasuwancin nan na AGOA. Kuma Malam Loli Mutari na babbar cibiyar ayyukan hannu ta ƙasa ta Village Artisanal da ke a birnin Yamai, kana ɗaya daga cikin masu kai irin waɗannan kayayyaki a ƙasar Amurka, ya ce sabon harajin shugaba Trump ɗin babbar barazana ce ga makomar kasuwancin nasu, Ko da Nijar za ta koma cin moriyar shirin na AGOA a nan gaba.
To wallahi wanga tsari wanda Trump ya hudo bisa kan ba da haraji kaso 10%, wallahi mu cikas ne babba gare mu. Saboda kaga a can da ake bin tsari irin na harkar kasuwanci irin na AGOA, muna samu da muna tahiya da kaya cikin sauƙi, musamman Amurka ma muna zuwa can wurin saboda akwai wani fuwar ko na abu ana zuwa. Muna kai kayan da suka shahi kayan aikin hwata, muna kai kayan kila, muna kai kayan saƙa, duk ana tahiya da su. Tunda yanzu wani dama daga nan ma ƙarshen ta yan akwai ta tahiya wani lokaci ma sai gwamnati ya ɗan taimaka ma ma'aikatan aikin hannu ake samu a yi tahiya, saboda ba kowa ke da ƙarfin da zai iya ɗaukan kaya ta da su ba zuwa musamman Amurka.
Akasarin kayayyakin ayyukan hannu da 'yan Nijar ke fataucin su zuwa Amurka kayayyaki ne waɗanda Turawa da Amurka baƙar fata da 'yan sauran ƙasashen Afirka mazauna ƙasar ta Amurka ke sha'awa sosai. Akan haka ne Alhaji Yakuba Ɗan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar ta Siyan, ya ce ko da an ɗora haraji, ba shakka 'yan kasuwar Nijar za su samu riba a cikin lamarin.
Ka san kayayyakin da muke kai musu, kayayyaki na ƙere-ƙere, na sake-sake, kayayyaki na sassaƙe-sassaƙe, su ne suka fi amfani da su waɗanda ake yi da hannu. To ina ganin kuma waɗannan kayayyakin su ba su da su a can. Wato ko da an ƙara wannan kashi 10 daga cikin 100 na kuɗin fito ko kuɗin awo, to babu shakka za su saye su. Ina ganin wannan ba zai sa kamar kayayyakin da muke kaiwa a can ba a ce sun isa yiwa.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na kasuwanci ne na waɗansu ƙananan kayayyakin bukatun 'yan Afirka a ƙasar ta Amurka. Malam Musa Ibrahim na daga cikin waɗanda ke cikin irin wannan kasuwanci. Kuma a tashi fahimta, da wuya matakin sabon harajin da Trump ɗin ya ɗora ya shafi nau'in kayayyakin da 'yan Nijar ɗin suke shigarwa.
Mutanen mu 'yan Nijar yawanci 'yan zuwa ne, yawanci ka zo ganin gida ko kuma ka ta ziyarar dangi ko ka ta da kanka dan ka sai da ka biya ka samu kuɗin jirgi, wani kayan miya, tonka, su aron magi, su kilishi, ka gane ko wannan duk kayan ne wanda ake taya da su. Ban ce wannan abin na Trump ya yi tasiri bisa kan wannan kayayyakin ba.
Sai dai ya zaka ko baga kayayyakin ayyukan hannu waɗanda su ne Nijar ta fi kaiwa a ƙasar ta Amurka. Da bincike ya nuna da cewa tun a shekara ta 2021 Nijar ta soma kai zuwa ƙasar ta Amurka waɗansu sinadaran kimikal da ake samarwa ta hanyar sarrafa man fetur. Kayayyakin da ga yiwuwa sabon harajin na Trump ya shafe su.
To su kuwa masana harkokin tattalin arziki bayyana girman tasirin matakin ɗora ƙasashe haraji da gwamnatin Amurka ta yi ne suke yi, musamman ma akan ƙasashen Afirka. Malam Yusha'u Aliyu wani masanin tattalin arzikin ne a Najeriya. Kuma cikin zantawa da na yi da shi ɗazu-ɗazun nan ya fara da bayyana mana abin da sanya wato ya sanya Amurka ɗaukar wannan mataki, wato dai abin da hakan ke nufi a taƙaice.
Abin da haka yake nufi shine gwamnatin Amerika ƙarƙashin Trump ya zo ne ya ceci ayyukan mutanen Amurka, ya ceci tattalin arzikin Amurka, sannan kuma ya samu sababbin kuɗi waɗanda Amurka ce ta kashewa ma wasu ƙasashe da niyyar taimaka musu ko da ta fannin lafiya ko ilimi ko kuma ci gaban a rayuwar mutane, wanda a tunanin shi kuɗaɗen nan ya kamata a Amurka aka sa su domin Amurkawa su ci gaba da zama na ɗaya a duniya. Saboda haka ne yake ta duba abokanan kasuwancin Amurka, musamman ƙasashen da suka shigar da kayayyaki masu yawa wanda kuma yake hana masana'antun Amurka aiki da kuma cin galaban kasuwa na kamfanonin Amurka a cikin Amurka.
Wani tasiri wannan tsari na haraji da Amurka ta bayyana ko kuma shugaba Trump ya kawo zai iya yi akan ƙasashen Afirka?
Ya sha bamban ƙasa da zuwa ƙasa, wato kamar a ce Najeriya da Amurka, Kenya da Amurka, South Africa da Amurka, ya danganci abubuwan da muke saida musu da kuma abubuwan da muke siya a cikin Amurka. Idan ka ɗauki Najeriya, wanda kasuwancin da aka yi a 2023 ya nuna cewa Amurka ta siyan ma Najeriya kaya na sama da biliyan 6 na dala. Kuma ita Najeriya ta kai kaya na kusan sama da biliyan 4. Kaga dala biliyan 10 babban kuɗi ne wanda zai taimaki bunƙasan masana'antu, zai kuma taimaki bunƙasan ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ko dai na lafiya da ilimi.
Ko kuma na kayayyakin abinci.
Misali, ta ina ne zai shafi talaka a ƙasashen mu na Afirka, misali Najeriya, Nijar da ire-iren su, wannan mataki na Amurka? Za a ga wani abu na sauyi kamar tsadar rayuwa haka ko me?
To matakin zai Abin da za a gani shine su Amurkawa za a samu raguwan kayan da suke siya daga Afirka, saboda kasancewan farashin kayan zai ɗaga a can Amurka, wanda zai shafi durƙushewan farashi na kayayyakin da ake ɗaukan su daga nan a kai su Amurka, tunda ba za su fita ba, za su koma a ɓangaren haraji ne wanda Amurka ne za ta amfa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
To.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Amerika. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke sauraron labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Amerika. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, akan kana ganin wacce mafita ya kamata a bi domin samun sauƙi dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. To mai sauraro, mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. Haka zalika kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta zama abin kwatance ga wasu ƙasashe. Domin a halin yanzu maganganun da muke muku ma mai sauraro, mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yadda yake namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a kodayaushe a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.